أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Anguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 25 ga watan Al-Muharram shekara ta 1442, wanda shine ya zo daidai da 13 ga watan tara miladiya ta 2020. Majalisun mu na karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum na Safiyu Rahman Mubarak Furi. Har yanzu dai muna kan tattauna akan abin da ya faru a farfajiyar filin Uhud, wanda mun ɗauko magana har mun zo inda aka samu kashe-kashen maɗauka tuta wanda suka ɗauki tutoci daban-daban, jama'a daban-daban, domin su ga dai wai kafiran garin Makka ba su yi ƙasa a gwiwa ba, ba ci nasara a kansu ba, ba a nuna kasawarsu ba. Wannan yasa suka kula da waye cikin sahabban Annabi ya fi musu barna, kuma sannan akan wani tsari da wani manufa suka fito akan shi Sayyidina Hamza radiyallahu anhu. Wannan yasa yau za mu tashi a matashiyar Masrai Asadullahi Hamza bin Abdul Muttalib, faduwar zakin Allah Hamza bin Abdul Muttalib.
Na'am. Mm.
Hamza yana daga cikin baffannin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da haka ana masa kunya da Asadullah. Asadullah shine a ce zakin Allah, saboda irin ƙarfin zuciya da yake da shi, da gwagwarmayar da yake da shi, da irin yadda ya tsaya tsayin daka wajen taimakawa addinin Allah.
Na'am.
Da na taɓa mun karanta a baya tarihin da aka yi musulunta. Asali lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin musulunci ma shi bai musulunta ba. Annabi yana ta da'awarsa, mutane suna ta musulunta, shi bai ma musulunta ba. To amma sai ga irin cin kashin da ake wa annabi, wannan yasa ya ce ba zai haƙura ba. Wata rana ya tafi farauta, ya dawo sai ya zo ya tarar da mutanen mushrikan garin Makka sun ɗauki wani soko, wani shashasha a cikinsu, sun ba shi kashin raƙumi, suka ce je zuba annabi sallallahu alaihi wasallam akan shi don ya yi sujada. To shigo da zai cikin harami, dama sun saba idan suka dawo a bulaguro ba sa zuwa ko ina, sun zo cikin harami, ko anguwa ka je ka, ko ina ka je ka, sai ka zo cikin harami, sannan ka gaggaisa da mutane, ka ɗan yi ɗawafin ka, sai ka wuce gida. Tun a lokacin jahiliya yanzu sai tarar da irin abin da aka wa annabi sallallahu alaihi wasallam na cin mutunci. Wannan ya sa ya zo ya ɗauke abin wanda suka wa annabi wannan abin, ya hau kansu da duka, yana da kwarinsa da bakarsa ya dinga bubbuga musu. Ya ce kuma ku shaida daga yau na ma bar addinin kuɗin na bautar gumaka, na koma addinin ɗana, na koma addinin Muhammad. To wani abin ya tayar musu hankali, suka yi tsammanin, suka yi nadama cewa da sun san wannan abin zai jawo musuluntan Hamza da ma ba su yi ba. Saboda faɗin Hamza a cikinsu ko fitan Hamza a cikinsu ba ƙaramin tawaya da ci baya ba ne. Da wannan yasa Hamza ya je same su a gidan Arqam, Darul Arqam bin Arqam, ya ce me kuke a nan wai kuna ɓuya kuna sallah? Ku fitar Allah ku je ku cikin ɗakin Allah ku yi sallah, ba Allah kuke bautawa ba? Ku je ku tsaya ku yi sallah, zan kare muku bayan ku, duk wanda ya isa ya cika namiji zai same ni. Annabi suka fito a sallar isha'i, aka zo aka yi sau, aka ja sallah, Hamza yana baya yana gadi, ba wanda kuma zai so shi zai sai zo shi mishi as. To Hamza da ya shigo cikin musulunci ya taka rawar gani ƙwarai da gaske.
Mm.
A baya mun tattauna irin gwagwarmaya da ya yi a filin Badar. Wannan Allah madauki sarki ya kawo ƙarshen rayuwarsa, kuma Allah ya kaddara zai karɓe shi a matsayin shahidi.
Na'am.
Wannan ya zama sanadiyar mutuwarsa shine yaƙi a hannun wani mutumi mai suna Wahshi, shi zai kashe Sayyidina Hamza. Malaki cewa ya kulu qatil Hamza Wahshi bin Harb, makashin Hamza Mai suna Wahshi ibn Harbin da kanshi ya ba da labari. Kaga duk wanda yayi abu ai zai fi ka sanin me yayi lokacin yin abu. Shi yasa waƙa bakin mai shi ta fi daɗi. Da kanshi Wahshi yake ba da labari yake cewa kuntu gulaman li Jubair bin Mut'im. Yace ni na kasance bawa ne ma Jubair ibn Mut'im. Akan ce gulam yaro, kuma akan ce bawa ma gulam. Yace ni na kasance bawa ne ma Jubair ibn Mut'im. Wa kana ammuhu Tu'aymatu bin Addi qad usiba yawm Badr. To akwai babban shi uban gidan Wahshi ɗin, Jubair bin Mut'im ɗin, akwai babbansa sunansa Tu'aymatu bin Addi, an kashe shi a filin Badar. Wannan yasa ya fusata, yake jin haushin Annabi, yake jin haushin kuma Sayyidina Hamza, saboda Hamza shi ya kashe Tu'aima bin Addi a filin Badar. To sai yake ganin cewa ya kamata ya rama, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin Badar sahabbansa sun kashe mai babbansa, to shi ma bari ya rama wajen kashe babban Annabi. Mun gana sannan kenan za a yi babba da babba ba bashi. Annabi a filin Badar an kashe babbansa, to shi ma yanzu yasa a kashe babban Annabi dan ya rama abin da aka masa a filin Badar. Falamma sarat Quraish ila Uhud, lokacin da Qurayshawa suka tattaki suka isa jikin dutsen Uhud inda za a gwabza yaƙin, Washi yake cewa qala li Jubair, ubangidana Jubair ibn Mut'im sai ya ce min innaka in qatalta Hamzata, ya ce ya kai Washi, in dai har kai nasara wajen kashe Hamza ammi Muhammadin, babban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi ammi, saboda ni ma an kashe yin baffana a filin Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka kashe baffana a filin Badar, an kashe baffana, shi ma a kashe babbansa ai 1-1. Fa anta atiqun, to ka riga ka yanzu ka fita abota, ka zama ɗa. Da haka yanzu ba magana a ce kai bawa ne, ka riga ka yanzu ka zama ɗa. Wannan shi ake cewa al-itqu bi shar. Muna da hanyoyin yanta bawa da yawa a musulunci. Akwai al-itqu bi shar, ka ce wa bawanka idan ka yi abu kaza ka zama ɗa, in ka mun abu kaza ka zama ɗa, idan babana ya da tafiya ka zama ɗa, idan mata ta haifu lafiya ka zama ɗa, idan ka je ka kai mun kaza ka zama ɗa. A kuma kitaba shine ka rubuta masa kuɗi ya fanshi kansa, wa katibuhum in alimtum fihim khairan wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Akwai kitaba, ka rubuta masa kuɗi ya nemo ya fanshi kansa. Akwai yan tuwa fi sabilillah hakan nan, Allah ya ce fakku raqaba aw it'amu fi yawmin zi masghaba. Allah ya ce yan tabayi hakan nan fi sabilillah, yan tabawa yana sa Allah ya taka daga wuta. Akwai kuma itik da ake yi saboda wani laifi da kawa Allah. Idan ka tara da matarka cikin wata Ramadana, to za ka yanta baiwa. Sannan idan ka yi zihari, Allah ya ce wallazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim ummahatuhum lillahi waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Sai Allah ya ce idan kana so koma wa matarka, to Allah ya ce sai ka yanta baiwa. Idan kai rantsuwa, nan ma za ka yanta baiwa. Idan ka kashe mutum, za ka yanta baiwa. To da haka wayannan hanyoyi ne da yawa da musulunci ya bayar saboda cire mutane daga bautar mutane su kuma bautar Allah kaɗai suke yi. Sai shi Jubair ibn Mut'im ya ce idan har ka kashe babban Annabi, saboda ni ma an kashe babbana a Badar, to fa anta atiqun, ka riga ka yanzu. Wannan Atiq daga cikin sunayen Abubakar Siddiq, sai za a ga mai suna Abubakar ake sa Atiq, duk Atiku Abubakar ne Atiq. Na'am, eh fa sai ka ce Atiku Abubakar, mai sai aka yi Atiq din shine Atiku. Idan ka sa suna Abubakar, kuniyarsa shine Atiku. Annabi ne ya sa masa. Manzo Allah ya ce Abubakar Atiqun minan nari. Abubakar Siddiq ‘yantacce ne daga wutar jahannama, ba shi babu jahannama. Da aka sake ce sa Atiq, ‘yantacce daga wuta. Mun gane? Da aka Atiku shine Abubakar. Kala shi Habashi sai yake cewa fa kharajtu ma'an nas, ya ce ni ma ko sai na fito tare da mutane, tawagar sojojin kafirai da za su yi yaƙi a filin Uhudu. Yace sai na biyo su, na fito Wa kuntu rajulan habashiyan, ya ce dama kuma ni kowa ya sani tun a dama ni dan ƙasar Ethiopia ne, dan Habasha ne. Aqdifu bil hirbati qadaf al Habasha, ina harbi ina wurgi da yar karamar kibiya irin harbin mutanen ƙasarmu na Habasha. Kowane gari akwai abin da suka kwarewa. Wani ya kware da fada da takwabi, wani ya kwarewa fada da harbi kibiya, harbi da kibiya, wani ya kwarewa kwari da baka, wani ya kwarewa fada a kan doki, wani ya kwarewa fada a ƙasa. Farjanin a bana wanda ka ɗora shi a doki wanda ka bashi a ƙasa, in ya doki ba zai abin kirki ba. Kowa akwai inda ya kwarewa. To su sun yi faɗan, sun yi yaƙin wurgi da ɗan ƙaramin mashi, sun iya wannan faɗan. Har ma yake cewa fa qalla ma akhta'u biha shay'an, ya ce zai yi wuya in wurgi abu da ɗan ƙaramin mashin nan ban same shi, yana matuƙar wahala. In dai na ce wannan abin in ka ɗaga hannunka sama haka ka ce wurgo mashi ka same ni, kan nake so ka samu, zai samu. Eh, da haka ya ƙware, sun ƙware, su suna da wannan ƙwarewar. Falammal taqan nas, ya ce lokacin da aka zo aka rincaɓe yaƙi ya tirnike, anzur kharajtu, ni manufata shine Hamza, sai na fito anzuru Hamza, ina ƙoƙarin ina neman sayyidina Hamza wa tabassaruhu, kuma ina ƙoƙarin ga ina yake, ina ta bin shi a hankali ina neman sa in ga ina Hamza yake, ina ta duba shi. Ni mutane suna ta kashe ka musulmai, ana ta kashe kafirai, ni ba ruwa na da kai, za ka zo wucewa ma ba za ka ga ma alaman yaƙi nake ba. Kawai ni burina shi ina ta kutsa cikin mutane in je in samu Hamza in kashe shi dan in samu yanci. Hatta ra'aituhu fi aradin nas, ya ce har sai da na hango shi cikin wani mayaƙan sojoji mai zaka ci aradin nas a filin yaƙi shine jeshin azim. Na gan shi cikin wasu mayaka masu yawa, wasu sojoji masu yawa. Misal jamal al-aura, ya ce kaman kai ka ce wani raƙumi ne, ba za mu ce fatsi ba, launi ne wato fari ne ya yi kama da baki, wato farin abu ne ya fara dishashewa ya ɗauki launin baki. Yawa to ya yi yawa ash, barakallahu fi, to ya yi kama da ash haka ruwan ƙasa. To ya ce yadda ka san raƙumi aurak a cikin sauran raƙumai ƴan uwansa, ya ce na gan shi hakan nan ya canza kalarsa ba kamar farin balarabe saboda ya fusata. Ya hajjin nas, yana to mutane tsawa a matsayinsa na komanda, yana ta tsawa kusa mazala ta cikin komandoji ai, yana ta tsawa, yana ta faɗa, yana ta tsare da za a yi. Sifar shi ta balaraban ta canza, ta yi duhu. Haddan ma ya kula shay, yana ta faɗa yana ta tsawa, ba wanda yake ce masa uffan. Fa wallahi, sai shi na rantse hadda Allah, inni la atahayyu lahu wa uridu, ya ce daga na gan shi ni kuma sai na fara kintsa masa, na fara shirya masa, na nufaci inda yake. Yace to duk lokacin da na nufaci inda Hamza yake da aka fara yaƙi, fa astatir minhu bi shajaratin, in na hango Hamza zai ganni sai in buya a bayan wata itaciya, saboda na san idan Hamza ya ganni ba zai banni ba. Shi Hamza bai ma sani ni shi nake nema ba, amma ai ya san ni arni ne. Da haka shi kuma Hamza ina shi ina arni, kawai kwananka ya kare. Yace idan na hango Hamza zai ganni sai shiga bayan bishiya in buya, au hajarin, ko kuma in shiga bayan wani dutse in buya, saboda duk filin Uhud galibi duwatsu ne. Liyadnu minni, ya ce na yi hakan ne saboda in bashi dama ya dinga matsuwa kusa da ni, kar ya ganni ya juya, kuma kar ya ganni ya kai min hari ya kashe ni. Da haka Hamza yana ta kuma matsuwa kusa da ni. Id taqaddamani ilayhi Siba bin Abdul Uzza, ya ce kawai ina wanne yanayin, kawai sai taqaddamani ilayhi, kawai sai Siba bin Abdul Uzza ya gabace ni zuwa Sayyidina Hamza. Ya yi gaba, ni ina baya na ɓuya. Falamma ra'au Hamza ta qala lahu, Hamza yana kallon wannan Siba bin Abdul Uzza din, Hamza sai ya ce masa halumma ilayya, zo gare ni ka karɓa, mutuwar ka ta zo. Halumma ilayya, matso kusa da ni, zo ka same ni. Yabni muqatta'atil bazuri, yabni muqatta'atil buzur, ya ce ya kai dan mewa mata kaciya. Da yake wa kanat ummuhu qattana, mamarsa tana mata kaciya a garin Makka. Wannan al'adar Larabawa ne, su Suna mata kaciya. Shi yasa malamai suka yi saɓani wajen wa mata kaciya. Imam Malik ya ce kaciyan mata makaruhi, na maza wajibi. Imam Shafi ya ce a na maza wajibi, na mata sunna. Wani ce na maza wajibi, na mata wajibi. Magana Imam Ahmad ko shi ko Abu Hanifa. Aka ce me yasa? Suka ce a ga hadisin manzo Allah ya ce idan ta ƙarfi nan, idan kaciyoyi guda biyu suka yi kenan, kaciyan namiji da kaciyan mace, to mutum ko bai inzali ba zai yi wanka. Yace to kenan ai kaga annabi ya faɗa mana ana mata kaciya kenan. To amma daga baya annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce daga baya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke kanshi akan maganan kaciyan mata, annabi ya ɗauke kansa. Har ma da wannan malamai suke cewa kenan idan al'adar ku, kamar Dr. Mustapha Murad a cikin Fatawa Mustapha Murad ya ce idan ku a al'adar ku, a zamantakewar mutanen garin ku suna mata kaciya, to wannan babu laifi, zai zama sunna ku a garin ku. Idan kuma sunnar matan garin ku, al'adar ku ba a mata kaciya, ya ce kuma kai ka zo ka yin, sai ka fada cikin wanda suke cewa kuma makaruhi. Mun gane? To amma ga yanzu ilimi na zamani ya zo ya kawo complications da yawa da suke cewa akan samu a lokacin da aka mata kaciya, ko sun ce yana kawo matsalar yoyon fitsari, yana kawo wani, yana kawo wani. To amma malamai suka ce idan mace aka mata kaciya, matuƙar an yi daidai, yana iya sa ta zama matsakaiciyar mace. Kenan ba zai zamanto tana da sha'awa mai tsanani ba, ko ba zai zamanto tana tsoron maza ba. Idan aka samu kuskure wajen yin kaciya, aka yi kasa kasa, ya dinga tsoron maza. Wata kuma idan aka yi ba yi kaciya ba kuma sai zamanto mai matuƙar sha'awa, sai gagara kula da kanta. To wasu malamai suka ce wannan shine hikimar da ya sa musulunci ya sa ake musu kaciya. Kuma Hamza sai ya gaya masa haka. Kala wa shi yake cewa ina kallo, fa darabahu darbatan. Yace Hamza sai ya masa wani duka, dukan da ka annama akhta ra'sahu, kaman kai ka ce ya kuskura kansa. Kai a in ka ga yadda takobin ya wuce, za ka yi tsammanin bai samu kansa ba, amma Hamza da yake ya riga ya kware wajen filla kan mutane tun a lokacin jahiliya, da ya riga ya masa duka ya kai Hamza wucewa, dan ya riga ya san kan ya riga ya faɗi ƙasa.
Mm.
Yace da ya za ka yi tsammanin bai taɓa kan ba fa, da ya kawo tsarin za ka yi tsammanin takobin ta sama zai wuce, ashe shi Hamza ya riga ya target ɗinsa. Ya ce wallahi duka ɗaya masa kawai sai ga kan shi a ƙasa. Ka duba ƙashi irin na kai, ko rago za ka yanka, ka duba da kake fama da kafin a cire kan mana, a sa wuka a dinga dadigawa a wajen wannan ƙashi mai ball and joint ɗin nan, wannan mai ball and nut ɗin, wani abu socket, a ta murɗawa ka ji karas, sannan a zo a sassa wuka. Ƙashin dabba ba ƙashin mutum ba. Amma Hamza duka ɗaya masa sai ga kan shi a ƙasa. Kai wa shi da ya ga wannan abun, a wata riwaya ya ce gaskiya fa dukan da ga masa ni ma ya tsorata ni, na tsorata gaskiya. Saboda abin da yasa na tsorata, in na kuskure ya zo irin wannan bugun, kaga zai zama ba rayuwa da mutum ba, kuma ba rayuwa a duniyan ba ma, sai ya zama ya asara duka. Kala ya ce wa hazzastu hirbati, ya ce da na ga Hamza hankalin shi ya tafi kan wancan, sai na jijjiga mashi na ƙaramin nan, hatta idza radaitu minha dafa'atu. Yace sai da na riga na gama yadda da cewa in na wurga ba zan yi miskiu ba, in na wurga ba zan yi missing ba. Yace dafa'atuha ilayhi, kawai sai na wurga masa. Ina wurga masa, fa waqa'at fi sunnatayhi, ay ahsha'i, sai ta samu kayan cikinsa kai tsaye. Idan aka ce ahsha ko sunnata shine zuciyarka, zuciyar mutum, zuciyar mutum, an gane? Amma malaman lugha suna cewa duk wani abin da tumbi ya rufe shi, yana ƙasan tumbi cikin kayan ciki, ana kiran suna ahsha. To da haka sai ya samu zuciyar Sayyidina Hamza, hatta kharajat min bayni rijlaihi. Yace wannan abin da na wurga ta samu zuciyarsa, sai da na ga ta fito tsakanin kafafuwansa guda biyu, dan ta ƙasa ta saka ta shiga ta fasa zuciyarsa, ta wuce ta taɓa kayan cikinsa, yadda ta fito tsakanin cinyoyinsa guda biyu. Hamza da ya gani, wa zahaba liyanu a nahwa nahwi, sai ya yi nufato ni a ɗari da Hamza ya riƙe su mutuwan kasko za a yi.
Mm.
Kusan mutuwan kasko ba? Eh, za mu mutu mu biyu kenan ba? Eh, akwai mutuwan kwando ba? Shi ya yake mutuwan kwando? Wa yake mutuwan kwando? Ta ƙasa. Mutuwan bulli ba?
Ta nan za ka
Wa ya tambaya mara aure? Wa ya tambaya marasa aure?
Su nan za ta masu Yahuza.
Ok, to. Oh, Yahuza? Idan ku za a tambaya. A Yahuza insha Allah ba zai mutuwan Ba zai mutuwan bori ba. Insha Allah za mu samu wata ɗaliba ɗaliba haka mu buga mai. Daka sai ke cewa nahawi fa ba sai wannan mashin da na wurga masa. Hamza ya tinkaro ni, yana so ya kama ni ya cikume ni ya makure ni mutu tare. Yace sai zama wannan takwabin ya riga ya fi ƙarfinsa. An gane? Mutuwa ta riga ta zo masa, jinyar wahalar da ya sha wajen mashin da barnar da mashin ya masa, jini ya riga ya hau kansa. Da haka ya tawo ya kusa zuwa gare ni ma kawai sai faɗi. Wa taraktuhu wa iyaha, sai na ƙyale shi da wannan mashin. Yana ta fama da ita, yana ƙoƙarin ya cire hatta mata a nan har ya mutu. Wannan shine babbar asara da aka yi a filin Uhud. Babba mafi girma. Shi yasa lokacin da Wahshi ya zo zai musulunta, ya zo ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin manaqib na Wahshi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi, ya ce wa nake gani a gabana kamar Wahshi? Ya ce ana za ya Rasulullah. Ya ce ni ne dai annabin Allah. Ya ce maza ja abika ilayya, me ya kawo ka wajena? Ya ce jitu li asli. Ya ce na zo ne wallahi ba dan kuma dan zo musulunta. Ce musulunta za ka yi? Ce musulunta za ka yi? Ce to alhamdulillah qabiltu islamak. Manzo Allah ya ce addinin musulunci ba nawa ba ne, musuluncin ka na karɓa, yayi ya inganta, amma sai dai ka bar gabana,
Mm.
ka bar gabana, in daina kallon ka, kar ka zauna a garin Madina, ka tafi inda za ka rayu, ka rayu a can, ka yi musuluncin ka tsakaninka da Allah, shi za ka bauta, dama ni ba bauta mai nake ba, ka je ka Allah bauta a can, amma ni ba na ƙaunar ganin ka, saboda idan na ganka ina tuna abin da kamun akan baffana, wanda shine garkuwa ta bayan mutuwan Abi Talib. Ba ni da wani garkuwa cikin musulunci a dangina, ban taɓa samun garkuwa irin Sayyidina Hamza ba, kai ka zo kashe shi. Shi kenan ya hijira ya bar garin Madina ya tafi garin su can har Annabi ya rasu. Bayan manzo Allah ya rasu ya dawo garin Madina, ya ce na yi alƙawari, na wa Allah alƙawari, yadda na kashe gwarzo cikin gwarazan musulunci sai na kashe gwarzo cikin gwarzon arna.
No.
Da aka tashi yaƙin Asabu halin Ridda, shi ya je kashe Musailamatul Kazzab, ya ce an yi ba bashi, na kashe mafi daraja cikin musulunci, na kashe mafi girma cikin kafirci, kaga an yi wani ba bashi. Sai yake cewa suma taitu fa kastu hirbati, ya ce sai na zo na same shi bayan na tabbatar ya mutu, sai na zo na zare mashina. Thumma raja'tu lil askar, ya ce daga nan sai na koma inda sansanin mu na sojoji yake, fa qa'adtu fihi, sai na je na zauna a cikin mutane. Ni dama walam yakun li bi ghairi haja, ba ni da burin gana kashe wani a filin yaƙi, saboda ba wanda ya kawo ni sai dama Sayyidina Hamza. To na riga na gama aiki na, ba shikenan ba. Wa inna ma qataltuhu li a'tiq, ya ce dama na kashe shi ne dan a yanta ni in samu yanci. Falamma qadimtu makkata utiqtu, ya ce lokacin da muka koma garin Makka, Jubair bin Mut'im mai gidana sai yanta ni, na masa kwangilarsa ta ƙare, sai na yanta, sai yanta ni. Gaba ta gaba, as-saytaratu ala al-mawqif. To mutuwar Hamza bai kamata ya rauna musulmai gwiwa ba, dan idan suka ga Sayyidina Hamza ya rasu sai suka kashe jiki, ai za su nasara akan su ai. To amma yadda ka san ba a kashe Hamza ba, kawai haka suka ci gaba da yaƙin, aka ci gaba da fafatawa. To shine ma da yake ba mu labari rinjaye a wannan filin yaƙin bayan mutuwar Sayyidina Hamza ma. Musulmai ne ke rinjaye, musulmai ne ke lidi har yanzu. Ma da cewa biragmi hadhihi al-khasarat al-fadiha, duk da ma wannan asara mai girma da ta samu musulmai, ala tilaka muslimin bi qatl asadullahi, wajen kashe zakin Allah, wa asad rasulihi, da kuma zakin Annabi sallallahu alaihi wasallam Hamza bin Abdul Muttalib, Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib, zallal muslimuna musaytirina al mawqif kullu. Musulmai ba su gushe ba har yanzu ne su suke da rinjaye, su suke ridi, har yanzu suke cin nasara a wannan filin yaƙin ta kowane gefe, dan ba ma wanda ya kula da wani an kase na Hamza. A gabas musulmai ke nasara, yamma, kudu, arewa, ko ina musulmai ne ke rinjaye, ko ina sai kafirai ne a ƙasa warwas an kakashe musulmai suna nan kaman ba a taɓa su ba. Wa qad qatala yawma idhin Abu Bakr, Abu Bakr Siddiq Da yake kowa ya fita da kishi. Abubakar Siddiq aminin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙi matuƙar yaƙi. Haka Umar bin Khattab, haka nan Ali bin Abi Talib, haka nan Zubair bin Awwam, haka Mus'ab bin Umair, haka Talha bin Ubaidillah, haka nan Abdullah bin Jahsh, haka Sa'ad bin Mu'az, haka nan Sa'ad bin Ubada. Wa Sa'ad bin Rabi da kuma Anas bin Nadr wa amsalihim malaki da makamantan duk wayannan gwarazan italan sun yi wani yaƙin da falla azaimul mushrikin ya tarwatsa mummunan manufofi da mushrikai suke da su masu girma. Mushrikai su zo da niyan za su yi kaza, za su yi kaza, an zo ne fa a wasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamun kaza kuku. To wannan munanan manufofin da suka zo da shi gaba ɗaya wayannan tawagan mayaƙan sai da suka rikita suka ruguza dukkan wani mummunan manufa da suke da shi kan musulmai. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan. Allah ya maida musu mummunan makirci su, mummunan manufarsu Allah ya maida musu kansu, ba su cimma manufar da suke so su cimma ba. Wa fatta fi a'dadihim, sannan aka tattarwatsa su a duk inda ake ganin suna da ginshiƙai. Abin da ake cewa adad asali kalma ce da Larabawa suna amfani ta a gini. Idan za a yi gini akan samu filoli a tsaye ai ko a kowane sassan gini ana tsaye da filoli, to shine adad, shine adad, adad alifun dadun dadun. To musulmai ba su gushe ba sai da suka dinga ɗaiɗaita su a dukkan inda suke tunanin wane ai garkuwa ne, wane ma ginshiki ne, wane ma ginshiki ne, wane ma, dukkan musulmai da suka ɗaiɗaita su a wannan ɓangarorin. Gaba ta gaba, min ahzanil mar'a, daga ƙirjin matarsa. Shi yasa yake alhazana, alhazana shayarwa, saboda mace na shayar da yaro yana mamanta. To min ahzanil mar'a, daga ƙirjin mace, ila muqara'ati suyufi, zuwa ga cin karon takubba wa dirka da kuma garkuwa. Wani mutumi ne wanda za mu ji labarinsa, shi daga kan gadon matarsa yana tarawa da iyalinsa da ya jan fura usur ɗin yaƙi, kawai da ya fito kawai sai filin yaƙi. Wa kana min al-abtal mughamirin yawma idhin, ma ya ce daga cikin gwaraza wadda suka yi kundin bala a wannan yinin, a wannan yaƙin, akwai Hanzala al-Ghasil, wanda ake masa take da Hanzala wadda mala'iku suka wanke shi. Yana da cikin mutane guda uku ko guda biyu wurin saɓanin malamai wadda mala'iku sun musu wanka. Hanzala bin Abi Amir shine Hanzala bin Abi Amir. Wa Abu Amir hadha huwa rahib alladhi sumiya bil fasiq. Abu Amir babansa shine wadda da ake ce masa rahib rahib, manzala ya canza mai suna kuma fasik. Babansa fasik, baban shi kafiri ne, shi kuma musulmi. Wallazi maza dhikruhu qariban, wanda mun yi magana akan shi baya kaɗan a filin Uhud nan, shi alfasik ɗin nan. Kana Hanzala ta hadithu ahadin bi urs. Hanzala an ɗaura masa aure, yana da amaryarsa sabuwa sabuwa, fifil amaryarsa, ya ɗaye amaryarsa a leda. Kaga idan mutum yana da amarya ko waje baya son fita ba. Shi yasa ma har aka yi saɓani, an samu wata magana da Imam Shafi yana ga idan mutum ya aure ma ana ɗan bashi wasu lokuta ba sai ya dinga zuwa sallar jami'i ba, duk da malamai sun yi wannan maganar jira, malamai sun jira kanta. Eh, za ka samu idan mutum yana da amarya sabuwa za ka samu bai son fita a gida. Kullum yadda ka san kyanwa yana jikin matar tasa a makale, baya son fita a gida. Eh, musamman ma a ce bai taɓa yin aure ba. To haka zai na ganin kamar yana ganin shi kamar a cikin wata alƙiyar karamar aljanna aljanna haka yake. Yana zaune yana ba da dokoki. Kamun ruwa ta kawo, kamun cokali ta kawo, kamun kaza ta kawo, spoon nan canjo mun ta canzo. Kawai zai zama kamar wani sarki ya zauna ya baza riga yana ta ba da dokoki. Eh mana. To yana da matarsa sabuwa, ya yi aure sabo sabo. Falamma sami'a hawatifil harbi, lokacin da ya ji an kwalla ihu kuruwar a fito yaƙi, wa huwa ala imra'ati, lokacin yana tare da matarsa yana kan tarawa da ita. In khala'a min ahdaniha, kawai sai ya tashi daga kan ƙirjin matar tashi, yana kan tarawa ita kawai tashi. Wa qama min fawrihi lil jihad, bai ma gama ma biyan bukatarsa ba, ya tashi da sauri kawai sai filin yaƙi. Falammal taqal, shin za a gane imanin sa ba irin nan ba ne.
Eh ba wani yanzu idan yana shan ruwa ya zagi annabi ba lalle kwari ba. Allah ya gaske. Wallahi ba lalle wani na shan ruwa ko yana ci abinci an zagi annabi ya kwari ba. Amma kana da imani, kamata in ka ji wata magana da za ta taɓa mutuncin annabi, bai kamata idan ka sa abu bakin ka iya wuce maƙogwaron ka ba. An gane? To da haka su imaninsu ba irin na bisa Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi falamma altaqa bi jayshil mushrikin. Lokacin da ku ya je ya haɗu da ko wankan janaba bai ma wankan janaba ba, lokacin da aka je aka haɗu da sojojin mushrikai fi sa'atil qital, a wannan filin yaƙin, akaza ya shuqqu sufu, bai gushe ba yana ta keta sahun mushrikai, duk sahu sahu kafin yana ta ketawa, yana ta ketawa, hatta khalasa ila qa'il mushrikin Abi Sufyan Sakhar ibn Harbi. Bai tsaya ba sai da ya samu asalin komanda sarkin Maka a inda yake sansaninsa, inda ake bashi tsaro, sai da ya kutsa ya zama gashi ga Abu Sufyan one on one. Wa kada yaqdi alaihi, sai ya hau kan Abu Sufyan saura kaɗan ya cin masa, ya hau kan shi gadan gadan saura kaɗan ya cin masa, laula an anaha Allahu lahu bi shahada. Sai dai Allah madaukin sarki ya riga ya kaddara, anaha shine kaddara, Allah ya riga ya kaddara mishi cewa zai yi shahada, amma ya hau kan shi gadan gadan. To amma Allah bai ba shi nasarar ya je ya cin masa ba, saboda Allah ya rubuta masa cewa zai yi shahada. Shi Hanzal din faqad shadda ala Abu Sufyan, Allah ya ba shi dama, ya riga ya cimma Abu Sufyan, ya riƙe shi, ya cikume shi, ya shaƙe shi, ya makure shi, har ma sun yi kici-kici, ya samu ya watsar da Abu Sufyan a ƙasa. Falammasta alahu, lokacin da ya kayar da Abu Sufyan, ya zauna a ruwan cikin Abu Sufyan, wata makana minhu, ya zauna dirama kan shi, saura ya ɗauki takwabi ko wuƙa ya caka masa. Ra'ahu Shaddad bin Aswad, kawai sai wani mutumi Shaddad kafiri ne, Shaddad bin Aswad ya hango shi zai kashe Abu Sufyan, fa darabahu, kawai ya hau kan shi da takwabi ya dinga sara masa hatta qatalahu, har sai da ya kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga mala'iku suna masa wanka.
No.
Annabi bai san abin da ya faru tsakanin shi da matarsa ba. Ƙarshe Annabi ce me ya faru? Ya tambayi matarsa ko tana da wani bayani. Haka za ka tambayi matarsa ta yi annabin Allah kaji kaji kaji, manzo Allah ya ce shi yasa mala'iku suka masa wanka.
Allahu Akbar.
Mutanen magabata ba maganar mala'ika ba, idan suka mutu wasiya suke bayarwa mutanen ƙwarai su musu wanka. Imam Shafi'i, wani bawan Allah da zai rasu, ya ce da Allah idan na rasu a je a gaya wa Shafi'i cewa ya zo ya mun wanka. Me yasa malamai suka ce magabata suke haka? Saboda duk mutumin kirki idan ya ma wanka ya ba zai zo ma kwara kwara ba. Kusan kwara kwara ba? Yawa, ba zai ma kwara, ya iya wankan. Sannan kuma duk abin da zai gani aibi a jikinka ya sani an haramtar a musulunci zai bar maɗa ya yaɗa.
Mm.
Ya san an hana. Shi yasa ba kyau idan kawai mutum wanka ka zo ka samu waje ka tara mutane, kai ashe wani haka yi jinya, la ilaha, wai so kake hankalin mutane gaba ɗaya zuwan ka dan ka ba da bayani.
Mm.
Wallahi da muna masa wanka tsutsa ce fa ta inda ya kwanta saboda kwanciya, tsutsa ce take fita a gefensa, gefensa kaza ashe ya riƙe gefen shi kaza ashe kaza, kai wani ashe ya sha wahala, wallahi ban sani ba sai yanzu. Haram kai ka ɓata ladanka.
Mm.
Ba ƙaramin lada ba ne ga wanka, lada ne mai girma a musulunci, amma da sharadi duk abin da zaka gani kai gum, kai tsit, saboda kai ma baka sanya zaka mutu ba, baka sanya zaka cika ba.
Mm.
Zai yi wannan wanda ka zo ka barbaɗa shi din ya fi ka kyan gani, zai yi ai kai ya wa san da ya zaka mutu, wa sani ma ko kura ce za ta yi fata fata da kai, wa sani ko ƙone za ka yi a mota, wa sani ko toka za a iya fa ruwa mata sallah, wa sani kuma ba za mu samu damar yi maka wankan ba ma.
Mm.
Shi yasa ka mutu amma wanka amma sallah, wala riba wannan daraja ce ba karama ba.
Mm.
Ka mutu a samu dama amma wanka ba, amma sallah musulmi sai ya ce Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afi wa afu anhu nan ba, wallahi ba karamar daraja ba ce. Allah ka sa mu cikawa, mu kyawa cikawa. Dan dole sai an mutu ai.
Ko kai addu'a Allah ya sa ka cika da imani, ko kar ka yi, dole sai ka mutu. Idan kana ganin ba a mutuwa, ina kakanka na biyar? Wani ma ya ce ina babana, wani ce ina mamata. Idan duk wayannan kana ganin ba su mutu ba, to ina manzon Allah? Yadda muke ƙaunar annabi, inda a ce yana da rai, baka da kuɗin jirgi zuwa Madina, wallahi da kafa za mu tafi. Wallahi tallahi ko ka fara ba za mu yi ba. In annabi yana da rai ba, yadda muke ƙaunar sannan ba, wallahi wallahi in ba mu da kuɗin jirgi, wallahi za mu tafi da kafa. Na rantse da Allah, ba wani kafara da za mu yi, wallahi za mu tafi da kafa. A mutanen da kun manta ba haji suke zuwa da kafa ba? A ja sun farali ya dawo? Ai ba su mutu a hanya ba yi, wasu sun mutu amma wasu sun kai ai labari. Ko? Wasu da kake ganin su wanda ba 'yan garin nan ba suna garin nan, wasu in ka je ka Sudan ba kabilar Najeriya da ba ka samu ba. Ka ga Barbare, ka ga Bakatafe, ka ga Banife, ka ga Bawane ne, ka ga Bawane ne, duk za a gansu a can. Me ya ajiye su? Duk tafiya makan kafa ne ajiye su a can. Za a zo a yi guziri, wani kafin ya je da ya tsufa wallahi. A wata tsohuwa da ta ban labari, ta mara su ita ma bai wuce wata 1 ba haka ko wata 2. Shekarar ta ta kai 90 da wani abu haka.
No.
Ta ce babanta ya bata labari. Ita yar garin nan ce, amma a Sudan aka haife ta. A Sudan. Da aka haife ta a Sudan, ta zauna a Sudan har ta girma. Babanta ya rasu. Garin neman dangin babanta shine abin da ya dawo da ita Maiduguri.
No.
Dan da girmanta. Ta ce babanta ya bata labari cewa da fitarsa da lokacin da ya je aikin hajji da dawowarsa ya kai shekara 30 a hanya. To wani zai tafi ne bai da guzuri yayi. Da yadda ya samu zai tsaya a garin. Idan ɗan kasuwa ne, ya yi dako ne, ya yi wa ya samu jari. In ya samu jari ya fara siya yana sayarwa, ya tara guzurin da zai ƙara kuma gaba. In ya je iya inda guzurinsa ya tsaya, to daga nan kuma ya sake tsayawa kenan. Idan manomi ne zai tsaya ya jira damuna ta yi, ya nemi gona, ya noma, ya noma, ya noma, ya gama, ya girbe, ya samu amfanin ya sayar, ya tanadi kuɗi, sai kuma a ƙara nausawa. Wani zai tafi yana saurayi, in ya dawo za ka samu duk ya yi furfura. Kilomita dubu nawa ake ci? Yanzu daga nan aka ce ka tafi banki da ƙafa. Misali, aka ce ka tafi banki da ƙafa, wannan hanya zai yi. Wayo Allah, ya gama wannan wahala ya jaye da jahilci. To Allah zai duba matakin karatunsa. Idan ɗan ƙauye ne, iya abin da ya je yi, shi yasa malamai suka ce Allah bai mu'amalantar mutane bai ɗaya. Kai da kake birni yanzu, Allah bai mu'amalantar ka da wanda yake ƙauye. Saboda ilimi a birni ya bambanta ilimin ƙauye. Za ka iya gwargwadon abin da aka gaya masa shine ya je ya zagaya ɗin nan su bakwai, ya je ya hau ya to amma cikin ikon Allah tun a da ɗin, tun a da Saudiyan ba ta sakaci, akwai malamai da suke yadda ka san yanzu har yanzu akwai malamai da suke koya mutane aikin haji da spiku da ina ana ta koya mutane. Tun da ɗin akwai. Eh, tun da ɗin akwai. To shine malai yake cewa sai da ya samu Abu Sufyan, wannan mutum ya zo ya bige shi ya kashe shi. Nasibu fasilatu rumat fil ma'araka. Malai ce ka san yankin maharba da aka ɗaura su a saman dutse a wannan yaƙin. Me wani irin gudunmawa suka bayar? Su wannan sai duk labarin da ake ba mu labarin mayaƙan ƙasa ne. To akwai maharban da suke sama a Rumat, wanda aka san Jabal Rumat. Malai cewa kanat li fasilati allati ayyana har rasul ala Jabal Rumat. Su tawagar sojoji wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware su ya daura su akan dutsen da ake ce mishi dutsen maharba, yadun bayda. Malai su ma ai suna da farin hannu. Farin hannu shine a ce mutum yana taka rawar gani, yana ta ƙoƙari. Mun gane? Fi idarati dikkatil qital, wajen ƙoƙarin a ga an cimma asalin manufar da ta fito da sabai a zuwa wannan yaƙin. Misalin jeshin Islami, domin sojojin musulmai su samu sauƙin yaƙin da suke a ƙasa. Faƙad hajama fursani Makka bi qiyadati Khalid bin Walid. Wannan maharaban saman sun yi attacking, sun tarwatsa gwarazan sojojin garin Makka wanda suke ƙarƙashin jagorancin Khalid ibn Walid. Yusaniduhu Abu Amir, wadda yake Mataimakinsa shine Abu Amir al-Fasik salas marrat. Khalid bin Walid da Abu Amir al-Fasik, wanda ɗan shi yanzu ya rasu nan bai yi wankan janaba ba, sun kawo hari ma wannan maharban da suke kan dutse Jabal Rumat din. Sun kawo hari wayannan mutanen, suna mai da hari, suna mai da martanin harin. Sun kawo hari don so suke saukar da wannan mayaƙan da ke kan dutse don su samu daman cimma na ƙasa. Idan suna sama ya ga ruwan kibiyoyi kawai su sabon ƙasa ne. To sun zo su wayannan suna tunkuɗe hari, sun kawo hari wanda suna tunkuɗewa, hari suna kawo wanda suna tunkuɗewa. Liyahdimu jinahul jaysh al-islami al-aysar, domin su ga sun karya gefen hagu na mayaƙan musulmai, saboda gefen mayaƙan na hagu al'aisar mun faɗi cewa annabi ya raba gida uku ai. Akwai almaimana, akwai almaisara, akwai arrumat a baya, a sama kai, a saman dutse. To gefen da su mayaƙan suke, inda an ba su dama, Khalid ya samu dama zuwa wannan wajen, to da zai cimma mayaƙan almaisara wanda suke gefen hagun annabi sallallahu alaihi wasallam, za a samu a cin musu clear a wuce wajen. To amma wannan mayaƙan da ke kan dutse suka hana sakat hatta ya tasarrafu ila zuhuril muslimin, har su samu daman shiga a ɓoye. Da aka tasarruf shine ka shiga cikin mutum a ɓoye bai sani ba. To idan kaga suka samu suka kawar da na kan dutse, to za ga lokacin da za musulmai suna tsammanin ƴan uwansu ne a sama, ashe ba sai ba ƴan uwansu ba ne. Da haka za su cimma na ƙasa, kuma ƴan uwansu samu daman su raba hankalin musulmai. Wasu suna yi harbi ta sama, wasu na harbi ta ƙasa, sai a raba musulmi hankali, na ƙasa ya samu damar yin nasara a kansu. Fa yahdithul balbala, mara sai su haifar da rudani. A'a, to wasu na harbin musulmai sama, wasu na harbin su ta ƙasa, yanzu musulmai wanne za su yi? To za su haifar da albalbala, shine rudani, wal irtiba, da kuma rikicewa fi sufufihim, a sahun musulmai, wa yanzilu alaihim hazimatan sahiqa. Wannan sai sa su samu daman tarwatsa musulmai tarwatsawa mai girman gaske. Shi yasa yaƙin ma sai da ilimi. Eh mana. Walakin haula rumat, malaka, amma sai dai wayannan mayaƙan, wa shaqwihim, da ruwan mashin da suka wa shaqwihim bin nabli, da ruwan mashin da suka dinga wa wayannan tawagar su Khalid bin Walid din, hatta fashalat hajamatihim salas. A haka Allah ya taimaka suka dinga ruwan kibiyoyi masu Khalid har sai da suka tunkuɗe da harin da suke kawo musu har su uku. Sun kawo, musulmai sun tunkuɗe, sun kawo, musulmai sun tunkuɗe, sun kawo, musulmai sun yi defense. Al'azima tanzilu bil mushrikin, malai ce suna kallo kaskanci da cin nasara ya sako wa mushrikai. Mushrikai suna kallo yanzu ga aka ci nasara a kansu. Hakaza darat rahil harbu azzabun, malai hakan nan farfajiyar yaƙin, farfajiyar filin yaƙin aka dinga kai kawo wajen su mushrikai. Yanzu ba nasara suke nema ba, abin da suke shine mudafa. Da aka ce zabun shine mudafa, ƙoƙarin shi su ga ya za su tare barnar da yanzu musulmai suke musu samu damar guduwa. An gane? Eh, kaga idan suka ci su juya da baya su gudu, ai sun ba da dama a haukan su ai. Saboda kai na za ka juya da baya kuma kana harbi. Sai suke ƙoƙarin su ga sun wa kansu kariya yanzu. Wa zallar jaysh al-islami as-saghir musaytiran ala al-mawqif. Gashi dai sojojin musulmai kaɗan ne, amma da taimakon Allah sai zama ga musulmai ne suke da rinjaye a wannan filin yaƙin ta kowane gefe, kullum kowane gefe musulmai ne ke nasara. Hatta kharat azaim abdal mushrikin, har sai da suka lalata, idan aka ce khara shine abdal shay, har sai da suka lalata manya-manyan mugayen manufofi da gwarazan mushrikai suke da shi. Duka musulmai suka samu suka lalata wannan manufofin. Wa aka sufufihim, sahunsu ba su gushe ba, ya tabaddadu anil yamini wa shimal wal amam wal khalf. Sahunsu ba su gushe ba yana ta tarwatsewa, na hannun dama suna tarwatsewa, na hagu suna tarwatsewa, na gaba suna tarwatsewa, na baya ma suna tarwatsewa. Da haka ta kowane gefe musulmai sun tarwatsa su. Ka anna 3000 mushrikin, kaman yadda za ka kalli filin yaƙin inda za ka auna, kaman ka iya cewa mushrikai 3000 ne fa yuwajihuna 30,000 muslimin, kaman ka iya cewa musulmai 30,000 suke yaƙa su.
Kuma ka kula sun ninka musulmai a yawa ba, amma da taimakon Allah sai zamanto idan ka kalli filin yaƙin kamar ka iya cewa mushrikai 3,000 ne suke yakan musulmai 30,000, saboda ba za ka na ganin kowa ba sai musulmai, sai dai can kaɗan hango wani arne, can kaɗan hango wani arne, can kaɗan hango wani arne, kamar za ka ga filin kamar ka ce duk musulmai ne. Malai yake cewa la bid'i mi'atin qala'il, ba za ka yi tsammanin cewa wai ɗaruruwa ne ɗaruruwa ne suke yakan dubunnai ba. Ba za ka yi tsammanin wai musulmai ɗaruruwa ba ne, za ka yi tsammanin musulmai ne 30,000, mushrikai 3,000. Ba za ka yi tsammanin 'yan ɗaruruwa ne suke yakan dubunnan kafirai ba. Wa zaga musulmun, musulmai Allah mai sarki ya ba su rinjaye fi a'la suwar shija'ati wal yaqin, a mafi kololuwan surar nuna ƙarfinsu da kuma dogewansu kan yadda da abin da Allah maɗaukin sarki ya ce su yi kuma suke yi. Wa ba da an bazarat Quraishin aqsa judiha, malaki cewa lokacin da Qurayshawa suka riga suka gama fitar da duk wani ƙarfi da suke da shi, idan faɗa ya faɗa, akwai wani dabaru da aka yi fitarwa wadda shi na ƙarshe ba.
Mm.
Idan faɗa ya faɗa, faɗa ya faɗa, za ka samu daga ƙarshe tun ana kai naushi da ƙarfi, za ka samu naushin sai an yi da ƙira ke kaiwa. Tun da farko ana ciki ciki, za ka samu can da ƙarshe wani ma ya ga naushi sai ya faɗi, shi ma wanda sai kai naushi sai su faɗa kan juna, sai su tsaya su huta kuma sannan su miƙe. Na taɓa ganin wani faɗa da aka yi tun safe aka fara faɗa har bayan la'asar ana yi. Wallahi wallahi sai da aka baka da masu raba su, wallahi suka kuma yan kallo. Eh, saboda yanzu faɗan ba ya zama faɗa yadda ka san wasan kwaikwayo, sai wani ya ta wani ya ta kowa ya kawo shi kawai sai faɗi. Ba wanda in ya kawo shi kawo shi, ba wanda zai kawo junan shi, kawai kowa ya faɗi. To haka ƙarshe Qurayshawa suka ga cewa fa yanzu ya kamata su fitar da mafi ƙololuwan ƙarfinsu kawai su san yadda za su ba kansu kariya. Lissafi hajumul musulmin, domin su ga sun tunkuɗe hari da musulmai ke kawo musu. A hassat bil ajiz, lokacin da suka riga suka ji a jikinsu fa cewa yanzu rauni ya same su. Wal khawr, al khawr shine azab, rauni ya same su, kashi ya same su. Da haka sai suka ga yanzu bari su fito da ƙarfin su na ƙarshe kawai don su samu damar da za su gudu. Wankasa himmatuha, duk wani ƙoƙari da suke da shi ya riga ya kau. Hatta lam yajtari ahadun minha an yadnu min lawa'iha min liwa'i, har an kai matakin da babu wani a cikin su mushrikan da zai ce bari ya ƙarfin hali, bari ya kundin bala ya je kusa da inda tutar mushrikai take a ƙasa. Allazi saqata ba'da maqtal Su'ab, bayan an kashe wannan bawa Su'ab din, ba wani wanda ya zuwa, ba wani kafiri da yake tunanin bari ya je ɗauki tutar domin fa yahmiluhu, ya ɗaga ta sama, li yadura hawlahu alqital, yaƙin ya zo ta inda tutar yake. Shi ya wuta yake da tutar a kansa a ya sha tramol 200 ne. Magana gaskiya ba ta yaya zai ɗauki tuta a yau kansa shi? Tuta tana nan a ƙasa, ba wani wanda yake tunkara da tuta take ma ballantana ya ce bari ya wani ba da gudunmawa, babu. Da haka fa aka zat fin sihab, daga nan mushrikai sai suka fara silalewa. Al-isra, al-isihab shine al-isra, sai suka fara silalewa kawai. Idan ka dan samu wata 'yar kafa kawai kaga ba wani musulmi a gaban ka, sai kawai in wannan ma ya samu dama sai ya gudu. Haka suka dinga watsewa. Wala jatul firar, daga nan suka karkatu kawai. Tun ana ɗan yi kaɗan kaɗan kawai gaba ɗaya sai mutum 20 su fita 100, 10 su fita 100, haka suka dinga guduwa. Wa nasiyat ma kanat tuhaddasu bihi fi nufusiha, kowa ya manta abin da ya zo da mugun nufi da yake zuci, kowa ya manta. Min akhdhi sa'ab, wajen sai mun ɗauki fansa, kusa da suka dinga suka yi, ai sai mun ɗauki fansa, ai sai mun ɗauki fansa akan Muhammadu, sai ya gane ayar da ruwa ake shayi, sai ya gane kibiya ake tsifa, annabi sai ya gane kaza, ai sai mun ɗauki fansa, an kashe mun wani sai na rama. Duk wannan ɗaukan fansan gaba ɗaya sun manta. Wal witr, kuma sannan dukkan wani rashin tsoro da suke da shi akan musulmai da sai zama ya juya ya zama suke tsoro. Wantiqam, mummunan manufa da suka zo na su musulmai kamu na wulakanci, duk sun manta da shi.
Wa i'adatul izz wal majd wal waqa, ƙoƙarin da suke na su dawo wa kansu da buwaya, su dawo wa kansu da ɗaukaka, su dawo wa kansu da kwarjini, yanzu ya gagara. Da ba ana tsoron su ba? Ai shi yasa mawaƙi ya ce duk abin da ya baka tsoro, wata shi zai baka tausayi.
Sosai.
Duk abin da ya baka tsoro, wala wata zai baka tausayi. Haka ne, da abin da ya baka tsoro, wata zai baka tausayi. Gashi da mu shiga garin Makka, duk jaziratul Arab tsoron su ake ji, ko ina fa tsoron su ake ji. Ya sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai 300 da wani abu sun zo sun musu walle walle, kusan walle walle tsirara. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun musu tsirara, an gane ashe dama kawai ka sa akwai mutumin da shi ba ƙarfi sai barazana ba ko irin wannan ba ya zo ta zara ido, amma daga za a yi faɗa sai ya ƙi yadda a yi faɗan, dan shi ya san za a yi faɗa ba zai kai labari ba, amma ba ƙarfi, amma akwai barazana, akwai guru ita gura in za a yi faɗa da shi ya zo ya tsaya, mutane suna turke shi, yana cire riga ana turke shi, daga ya ga an ba su daga shi sai abokin faɗan. Wallahi ka yi sa mutane sun ban haƙuri ba da haka wanda na da baka da wayo, sai sa rigar sai gudu. Eh mana, shi ya san ba zai a haɗa kafaɗa da in za a haɗa jiki da jiki din ba ƙarfi, akwai irin wannan ai. Daga nan suna su da kansu da wannan kwarjin, amma ina Ibn Ishaq mai littafin tarihi yake cewa thumma anzala Allahu nasrahu ala muslimin. Allah wa sarki daga ne saukar da nasararsa akan musulmai, wa saddaqahum wa'adahu. Allah wa sarki ya gaskata musu alƙawarin da ya cewa zai ba su nasara. Fasuhum musulmai suka ɗaiɗaita kafirai. Aka ce hasuhum shine kai tafaro ka ɗaiɗaita su. Musulmai suka ɗaiɗaita kafirai bisiyu da takubbansu hatta ka shafuhum anil maskar. Kai ba a filin yaƙi ba, sun gudu a filin yaƙi har sai da aka bi su har kam inda suke sansani ɗin nan. Mun yi magana a inda suke sansani ba, har sai da aka yi sansanin su aka baza su a wajen ma. Wa kanat la hazimatu la shakka fiha. Malai ce wannan tarwatsawan nasarar da aka samu ba wanda yake kwanto cikin ta. Rawa Abdullahi ibn Zubair an abihi annahu qala, Abdullahi ibn Zubair ya rawaito magana daga Zubair ibn Awwam babansa cewa wallahi laqad ra'aytuni anzur ila qadmin al-suq. Yace wallahi, inji Zubair, ya ce ina ma a ce ka gan lokacin nake ganin ƙaurin mataye, ƙaurin Hindu bint Utba. Kaga Hindu ita ce jagoran tawagar mataye masu cewa maza su cewa ku je a gwamza da ku idan kun gudu ba.
Mm.
Sai ce sai ga ƙaurin Hindu bint Utba wa sawahibaha da ƴan koranta ƴan taka mata baya, mushammirat ta tsere a 100 hawari suna guduwa. Ma duna akasihinna qalilun wala kasir, ba maganan wannan kaɗan wannan masu yawa, da yawan su da kaɗan su kowa guduwa take, ba kowa kai na yake, kowa kai shi yake. Wa fi hadisi Bara ibn Azib da Bukhari fi sahihi, Bara ibn Azib yake cewa falamma laqinahum, lokacin da muka haɗu da mushrikai, harabu suka fita a 100 suka watse, hatta ra'aytu nisa yashtadidna fil jabal. Yace sai na ga mata, mace fa da ko aikin haji ba fiye so ta hau dutse ba, sai na ga mata da kansu suna hawa dutse a 100. Mutuwa mana. Ka san Allah in ya za mutuwa zai zo nan ba, ba za ka gane ta ina ka fita ba sai in ka fita. Allah ka ga wannan abin an ce ka fita sai haka na ganin anya zai ɗauke ni ko ba fa in za ka kama gani wallahi ta nan wani zai fita. Allah wani da ya bi wani ɓarawo, ɓarawo ya tabbatar kama shi zai yi. Katangar da ɓarawon ya haura, shi tsayawa yana kallon katangar. Eh mana, akwai katangar da yanzu an ce ka tsalle ka kama za ka ce haba haba wannan tatsuniya kake so ka yi. Wallahi katangar ta kai wannan tsayi, Allah in kada ki kasa duka ɗaya wallahi ka kama. Ai rai, ai Allah sarki guda an cire masa kai ya ce rai ne, rai ne. Ya mu dariya. Na ta cire guda ne kai ya cire rai ne. Kowa yana sarrafa, wai bai sarrafa nan. Duk wanda ya mutu kashe shi mala'ika ne kiransa. Amma wani mutum ya ce matar da aka ce ta fi kowa shekaru a duniya tana da shekara 190 da wani abu nan, wata tsohuwa 'yar ƙasar Koriya ce ko China ce ko me China ko ta ce Allah ya manta da ita. Amma da aka mata magana mutuwa za ta ɓaci zai dinga yi. Yi mana saboda ba ta yi rayuwa ba, wani da za ta yi. Mutum mai shekara 100 da kusan 60 da wani abu. Ya tsoho mai shekara 100 ma ya ke ƙariya da shi.
Gaskiya.
Tun yana tafiya a ruku'unce zai kuma yana tafiya a sujudace. To ba tafiya a ruku ba, tsoho yana tafiya ya fara haka, ya fara haka. Can sai zo ya ruku, tafiyarsa a ruku yake yi. Can sai zo wallahi tafiyarsa ya kamar ya dungura sama sai gagare shi. Haka Allah ya tsara. Yake cewa yarfa'ana suqihinna, mata suna daga ƙaurayensu, ƙaurinsu, kad badat kalaqilihinna, adon kafa da suke. Kasan da matan da suna daura sarƙoƙi, sai Allah ya ce wala yadribuna bi arjulihinna li ya'lama ma yukhfina min zinatihinna. Allah ce kada mata su dinga buga kafafuwansu dan ake jin ƙaran zobin abin nan sarƙoƙinsu na kafa. Da aka su Larabawa ana ado a kafa, sai mace zuba gwalagwalai a kafa. Kai matar ka tana neman ƙwaya ɗaya, Allah sarki, ta sa a kunna ta je gidan biki da cara ta balarabe a kafa take sawa wallahi. To shi yasa Allah ya ce kada su buga kafafuwansu. Wa tabi al-muslimun al-mushrikin, musulmai kuma suna mushrikai suna ta guduwa, musulmai sai suke ta bin su, yad'una fihi musila, suna ta ɗaura musu takuba ana kashe su, wa yantahibuna al-ghanaim, ana ta ɗiban ganimomi. To yanzu wannan duk labarin yana mana daɗi ba, za mu tashi inda abin zai zama ba daɗi. Wannan rumat ɗin da suke sama da annabi ce kar su sauka, kar su sauka, kar su sauka, za su sauko daga nan kuma aiki zai lalace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.